Assalamu alaikum warahmatullah. Kuna tare da Ibrahim Ɗayyib Muhammad a wannan lakca ta biyar, inda insha Allah za mu yi magana akan content strategies, ma'ana hanyoyin da dabarun da za mu bi bayan mun yi creating wayannan contents ɗin namu, hanyoyin da za mu bi wajen promoting ɗin su, su tafi viral, su tafi inda muke so. A na ɗaya na yi magana akan run advertisement. Ya kamata a kasuwancinmu mu dinga amfani da wannan hanya. Muna biyan kamfanonuwa kuɗi kamar kamfanin Facebook, Instagram, TikTok da sauransu domin su dinga tallata mana kayayyakinmu. Misali, idan kana Facebook ko kana Instagram, sai ka zo kan wani hoto ko wani bidiyo, a saman shi an sa "sponsored". So wannan kamfanin ya biya Instagram ne kuɗi ko ya biya Facebook kuɗi yake musu wannan tallar aka turo ma, kai ma kake gani. To haka kai ma idan ka zara kuɗi ka biya wannan advertisement ɗin, haka za a dinga tura shi. So kuma an tura, baka san wa zai ci karo da shi ba, wa zai gan shi ba, baka san kuma wane irin customer Allah zai haɗa ka da shi ba. Don haka wannan yana kawo kwastomomi sosai kuma yana ƙara wato sanayya tsakanin mutane da wannan kamfanin naka. Don haka insha Allah aka yi amfani da shi zai taimaka sosai. Sai kuma a na biyu na ce use business WhatsApp. Ga dukkanin ɗan kasuwa a yanzu lallai ya kamata ya zama yana amfani da business WhatsApp. Domin akan business WhatsApp akwai features da yawa na kasuwanci da aka saka a cikin shi, kamar misali advertise. Kun ga shi ma ta cikin shi za ka iya zuwa ka biya kuɗi a tura maka tallar kayayyakinka zuwa Facebook ta kan wannan business WhatsApp ɗin. Kuma ba fa lallai sai kana da kuɗi da yawa ba, a'a, 1,000, 2,000 duka za ka iya biya. Za su ma wannan talla. Kuma mutane, dubban mutane za su gani yanda ya kamata. Sannan bayan wannan, a cikin features ɗin business WhatsApp akwai catalog. Wanda shi catalogi yana amfani ne kamar shago ne naka, kamar store ɗinka ne ko shop ɗinka ne akan wannan business WhatsApp ɗin. Za ka saka kayayyakinka da kuma farashi da komai da komai. Mutum zai ga mabambantan kayayyaki akan catalog ɗinka da farashi, zai yi selecting kayan da yake so ya saka a basket kamar yadda ake yi a irin su Jumia, ko kuma yadda za ka je shop ka ɗau basket ka saka da abin da yake so. Daga nan kuma ya turo ma wannan basket ɗin, ka ga total ɗin abin da ya kamata ka ya biya kuɗi ka siya. Don haka kaga feature ce, yana cikin features ɗin shi masu kyau. Sannan kuma akwai greeting message, wanda idan customer ya yi maka magana zai tura masa automatic greetings kuma ya sanar da shi cewa kana kan uzuri amma za ka dawo zuwa gare shi ba da jimawa ba. To wannan yana da matuƙar tasiri. Misali a ce mutum 20 a lokaci ɗaya sun ma magana. Instant a wannan minutes ɗin ko wannan second ɗin da mutum ya ce ma hi ko hello, zai tura masa cewa kana kan wani uzuri amma ya kana masa welcome kuma ga ka nan zuwa. Kaga zai taimaka wajen rage maka aiki sosai. Haka kuma akwai away message wanda za ka iya saitawa bayan duk sati ɗaya ko duk wata ɗaya ko duk sati 2, ya bi wannan kwastomomin naka ya tura masu message a kwana biyu, ya kasuwanci, kai za ka tsara wannan message ɗin da kake so. Don haka gaskiya ina shawartar duk wanda yake kasuwanci baya amfani da business WhatsApp, ina recommending ɗin shi da ya koyi amfani da shi. Insha Allah za mu kawo a gaba a social media marketing. Sannan na uku na ce keep files size small. Ya kamata duk sanda ka yi bidiyo ko hoto ka yi ƙoƙari wajen ganin size ɗin ya zama ba shi da yawa, saboda zai fi saurin buɗewa. Ma'ana idan mutum ya buɗe status ya zo kan hoton da ba shi da nauyi, to hoton zai fi sharp sharp ya buɗe instead of idan hoton yana da nauyi. Kuma mutane za su yi saving data ɗinsu, ma'ana ba za su data su ba za ta gudu ba a banza ko wani abu makamancin haka. Misali idan hoto ne, kai ƙoƙari duk yanda za ka yi wannan hoton da za ka haɗa kada ya haura kilobyte 500, 0.5 MB kenan. Yanda mutum yana buɗe shi nauyin shi ba yawa, zai buɗe sharp sharp ba tare da ɓata lokaci ba. Therefore, idan status viewers ɗinka sun kai 100, sai ka ga kamar misali 80 sun buɗe in dai wannan hoton naka ba shi da nauyi. Amma idan ka je ka sa hoto ko bidiyo wanda ya kai MB 3 ko MB 5 ko MB 10, to probably za ka ga in mutum 100 ne suke kallon status ɗinka, to ka samu da yawa ka samu mutum 30 ko mutum 40 da za su kalla.
Saboda me? Babu wanda ya tsaya ɓata lokacin shi, wasting time ɗin shi, yana ta loading, yana ta loading, bai buɗe wa mutum, kawai zai yi gaba zai wuce. Amma ka yi ƙoƙari wajen size ɗin ya zama bashi da nauyi, to shi ma wannan zai taimaka wajen ka samu viewers sosai. Sai a gaba na ce do live video. Ya kamata ka zama kana yin live video akai akai, musamman a fejinan ka na TikTok, Instagram, Facebook. Domin a wannan live video ɗin ne kwastomominka da basa kusa da kai, idan suna da wasu tambayoyi da za su iya ma ko wani abu da ya kamata ka ji na ra'ayoyinsu, za su tambaye ka kai tsaye a nan. Kuma wannan yana ƙara building trust a tsakaninka da su sosai. Sai kuma a na biyar na ce use hashtags. Ya kamata a duk lokacin da za ka yi posting, musamman a Facebook, Instagram da TikTok, ka dinga using hashtags. Wannan zai taimaka wajen post ɗinka ya tafi viral in sha Allah. Misali, idan kana saida abin da ya shafi magani, sai ka je ka ɗora wannan bidiyon maganin, sai ka zo ka danna hashtag, ka danna hash, ka rubuta pharmacy, za ka ga pharmacy da yawa sun fito, sai ka selecting wani. Ka ƙara rubuta drugs, za ka gani. Ka ƙara rubuta kaza kaza, ko kuma a'a, mutanen gari kaza ke so ka tallata. A wajen hashtags ɗin za ka iya sa misali Kano, Arewa, Hausa ko wani abu makamancin haka. Ya danganta da waɗanda ke so ka tallata wannan kayan naka. Sai a na shida na ce tell stories. Wato ana so a yayin da kake creating wannan contents ɗin naka ka dinga ba da labari. Misali, shi mutum daga an ce masa labari, to hankalin shi na tattaruwa ya dawo wannan ɓangaren gabaki ɗaya. Mutum yana son labari. Yanzu na tabbatar duk sanda a lecture na ce muku bari in baku labari, ko kuma sanda na baku labarin ɗan uwana wanda ya taɓa yin business ya samu matsala, na tabbatar ko yaya kun ɗan bani attention ɗinku a nan saboda kun ji labari. To ana so a cikin tallata ka ɗan shigo ita da salon labari. Ban sani ba kun fahimce ni. Za ku ji a gidan rediyo in ana talla wani abu an ɗan shigo shi labari. Maman wance, na je gidan wance an yi kaza, ai yana fama da matsala kaza. To ya zo abin kamar labari. Sai ya kasa kunnen ka don ka ji labarin nan. A cikin labarin sai ya ce to ai ya yi amfani da abu kaza. Don haka yana ƙara janyo attention ɗin mutane sosai. Sai kuma a na bakwai na ce post updates. Ka dinga yawan posting ko kamar a status ɗinka na social media handles kamar Facebook, WhatsApp, Imo da sauransu. Za ka iya posting ɗin text ko hoto ko image har ma bidiyo. Kuma wannan zai taimaka ƙwarai wajen tunasar da mutane akan cewa kana saida wannan kayan. Domin ka san idan mutum yana ganin kayanka akai akai, ko da bai siya ba, wataran da zai ji wani ya ce a ina so in sai kaya iri kaza, to zai yi recommending ɗin shi zuwa wajenka. So zai tuno ai kaya kaza wane na ɗora su. Don haka ba wai lallai sai mu shi wanda yake abun nan ba ya zama shi ya siya. To shine abin da ake nufi. Sai a na takwas na ce share free stuff. Ma'ana ka dinga ba da abubuwa kyauta lokaci zuwa lokaci. Shi kyauta nan ba kawai ɗauko abu za ka yi ka ce kyauta ba. Kamar yadda na ga wani abokina yayi kwanan nan, yana da platform da ake sayar data haka. Sai ya ƙirƙiri flyer da tallarsa da website ɗinsa da komai da farashin data da komai, sai ya ƙirƙiri flyer. Sai ya ɗora a status ɗin shi, sai ya ce zai yi giveaway, zai ba da kyautar MB 20 gig ne I think. Sai ya ce amma gasa ce. Kowa ya ɗauki wannan flyer tashi je ya ɗora a status ɗin shi. Wanda ya turo wanda ya fi kowa viewers, shi zai ba wa wannan kyauta. To kaga a sanda wa'incan suka tura, ko da a ce mutum bai ci ba, a cikin mutanen da suka kalla yayin da ya ɗora za ka iya samun wani wanda zai sai kayanka. Kaga kenan ba asara ba ce a tare da kai. To ire-iren wa'innan dabarun, ko da a ce abun ba shi da yawa, wani abu ne ɗan kaɗan, ko da 2 gig ya ce ko 3 gig, to a mutanen can da suka gani za ka iya samun wani wanda za ka mai da wannan kuɗin naka. A number 9 na ce host contest and giveaways. Duk shine dai irin wannan bayanin. Ma'ana ana so lokaci bayan lokaci ka dinga giveaway a social media handles ɗinka. Domin wannan zai taimaka wajen mutane su dinga karanta abubuwan ka lokaci zuwa lokaci. Sannan kuma ya kamata ka dinga contesting, kamar ka ce idan mutum biyar suka sai kayana ta hanyar ka, zan baka abu kaza kyauta. Ko kuma idan abu ne wanda ake registration, za ka iya cewa idan mutum uku ko huɗu ko biyar ko shida suka yi registration, zan baka free one slot ko wani abu makamancin haka. To yana taimakawa kasuwancin mu sosai. Sai kuma a na 10 na ce share short videos. Za ka iya yin videos ɗin da ba su wuce 30 second ba, kamar ka haɗa feedback ɗin da kwastomomin ka suke ma. In ka haɗa wannan feedbacks ɗin, sai ka zo ka yi haɗa musu bidiyo, ka zo ka ɗora cewa kun ga Yanda mutane suke appreciating ɗin kayanmu, yanda mutane suke godiya suka ji daɗin kayanmu. To wannan zai ƙara building trust tsakaninka da mutane, kuma waɗanda suke jin ɗarɗar akan kayanka zai ƙara sa su ji nutsuwa sosai. Sai kuma a number 11 na ce introduce business in a video. Wato yana da kyau ka dinga short video da za ka dinga yin bayanai a taƙaice da zai gamsar da audience ɗinka game da business ɗin. Wanda wannan shine zai ja hankalinsu su yi duba da abin da kake kasuwancin a kai. Ko kuma in kasuwancinka ya samu wani ci gaba ko ya samu wasu canje-canje, ko kuma kamar sallah ta zo ko azumi ko Christmas ko New Year, ka yi ɗan wannan bidiyon a matsayin cewa kana wa mutane barka da wannan lokacin. So wannan dai yana daga cikin abubuwa masu kyau. Na gaba kuma shine plan when to post. Kamar yadda na ce, ya kamata ka dinga posting a handles ɗinka, social media handles ɗinka. Kada ka maida abin koyaushe, koyaushe posting ɗin harkar tallace-tallacen kasuwancinka. Ya zama na ka ƙirƙiri abin, ka tsara shi yanda ya kamata, yanda zai zama bai damu mutane ba. Za mu yi bayanin wannan a kalanda da za mu kawo a lecture ta gaba in sha Allah. Sai na 13, gender. Wato idan na ce gender a nan, ina nufin ya kamata mu yi la'akari wajen fahimtar waɗanda muke tallatawa kayan namu. Ma'ana mu gano kayan namu su wane ne suke amfani da su. Misali kamar sarƙa. Kana ji an ce sarƙa, ka san kayan mata ne. Don haka ba za ka tallata wa maza ba. Yanzu ka je kana tallata wa maza sarƙa, sarƙa, sarƙa. To wancan mai tallata wa mata sai ya saida wa mutum 10, mace 10, sannan kai za ka saida wa namiji ɗaya, saboda ba kayan maza ba ne. Ko kuma ka zo kana saida huluna, sai ka zo kana tallata wa mata, ko sai hula, ko sai hula. Za ka daɗe kana yi, kaɗan ne za su siya. Don haka ya kamata mu san wannan. Bayan wannan sai in mun gano gender, sai mu zo mu gano waɗanda za su yi amfani da waɗannan kayan. Shin yara ne ko manya ne ko tsofaffi ne? Wannan shi zai bamu damar mu san ta wane salo ma ya kamata mu musu wannan tallan. Misali yanzu idan yara ne, za mu iya saka wasa a cikin abun, ko kuma mu yi tallar da animation instead of mutum ka fito. Irin cartoon cartoon sai ya ja hankalin yaro. Ko kuma a'a, idan samari ne, za ka iya sa mace a talla, ko kuma ka ɗan sa wani abun dariya, wani abu da ka san yana jan hankalin samari, sai ka saka shi a ciki. Ban sani ba ko kun fahimce ni. In ma hoto ne, yanayin graphics ɗin da yanayin su waɗanda suke amfani da wannan kayan za ka yi tunani. Haka in manyan mutane ne ma, ka san ta yanda za ka ɓullo wannan al'amarin. Sai kuma na ce status shine na ƙarshe. Wato ya kamata mu yi la'akari wajen tsara yadda za mu dinga saka status a handles ɗinmu lokaci bayan lokaci. Wani lokacin ni da yawa ina mamaki, sai na ga mutane sun saka posting da yawa a lokaci ɗaya. Wani sai ya ga status ɗin shi ya sa hoto 100 ma kamar carbi, wani 50, wani 30, which is not good. Out of 100% na status viewers ɗinka, bai fi ka samu 10% da za su kalli wannan status ɗin naka ba. Ta yaya ma za ka samu 10%? Ka sa hoto 100, in mutum 100 suna kallon status ɗinka, ta yaya za ka samu mutum 10 wanda za su kalli wannan hoto 100? Sai dai waɗanda ba yanda za su yi ko ba su da wani aikin yi, kawai za su zo su tasa wannan abun a gaba. Amma in ya zamana hoton in ka tashi ko bidiyon bai fi guda uku ba ko guda biyar kake sakawa, to lafiya lau. Kuma shi ma biyar ɗin ba wai lokaci ɗaya za mu zo mu danna shi ba duka mu sa biyar, no. Wato ya kamata mu fahimci wani abu a WhatsApp. Idan kai status yanzu, misali kana da number wayata, sai na je na yi status yanzu, misali na sa Juma'atu Mubarak. To a wajen status ɗinka za ka ga status ina ya zo a sama. To wani yana yin status, shi ma status ina zai koma ƙasan nashi. Wani yana yi nawa yana, waɗansu suna yi nawa yana yin ƙasa. Ban sani ba ko an fahimce ni. Don haka idan ka zo ka saka wannan hotunan gaba ɗaya na tallar da za ka yi a ranar, to duk inda ya yi awa 1, awa 2, awa 3, posting ɗinka ya yi ƙasa. Mutane ba za su kalla da yawa ba. Amma misali sai ka tsara, na gaya muku zan yi maganar shi a gaba a content calendar. Misali kamar ƙarfe 6 na safe sai kai posting. Can wajen ƙarfe 9 status ɗinka ya yi ƙasa, sai ka zo sai ka ƙara yin wani na biyu, to zai ƙara dawo da shi sama. Da haka wanda bai kalli wannan na farkon ba sai ya ƙara kallonsa. To ana so mu yi la'akari da wannan sosai da sosai. Akwai dabaru kala kala bayan waɗannan da na kawo da za ka iya amfani da su, kamar ɗora sanarwa a platform ɗinka cewa za ka yi giveaway, amma sai wanda ke cikin group ɗinka. Sai ka buɗe group, to mutane za su shiga wannan group ɗin sosai domin su samu wannan kyauta da za ka yi. So idan mutane sun shiga kafin ka yi wannan giveaway ɗin ko bayan ka yi, za ka iya tallata musu kayayyakinka. Kuma ta wannan hanyar za ka samu mutane da yawa a dandalin naka ko a group ɗinka ba tare da ka sa ko mutum ɗaya ba a group.
Domin ya zamana kusan shi group a yanzu da yawa sai ga wani ya buɗe group kawai ya ɗau mutane ya daddanna su a ciki, which is not good. So bai kamata ba. Da yawa in ka sa mutane a group ɗin ka buɗe, duk wanda ga ya zauna kawai babu yanda zai da kai ne, yana jin nauyin ka. Ni kam wallahi duk wanda ya buɗe group ya danna ni akai a ciki group ɗin da bani da interest akan shi, sai na je na fita, kuma sai na je na tabbatar masa cewa wannan abin da ya mun ban ji daɗin shi ba, kuma kada ya ƙara, domin ba na so a dinga saka ni. To da yawan mutane haka suke. Sai ka zo kawai ka sa mutum a group, sai ka je ka danno hoto 100, hoto 50, ka dinga losing mai storage, kana yana ɓata ba data shi a banza, abin da ba shi da interest akan shi ba zai amfane shi ba. So a taƙaice dai wannan shine abin da muke so mu fahimtar da mutane a wannan lecture tamu. Don haka ya kamata mu iya ƙoƙarin mu wajen amfani da su domin promoting ɗin business ɗinmu insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.